أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Na'am, insha Allah a yau karatu namu zai duba ne ga abin da ya shafi ɓangare na wilaya, wato wajabcin ita wilaya ga Ahlul Bait alaihi salam, kamar yadda ya zo a hadisi na Imamu Sadiq alaihi salam. Yana cewa: inna awwala ma yus'alu anhu al-abdu idha waqafa bayna yadayi Allah jalla jalaluhu as-salawatul mafruda. Lalle abin da za a fara tambayar bawa idan ya tsaya gaba ga Allah subhanahu wata'ala shine sallolin shi na wajibi, wa aniz zakatil mafruda, da zakka ta wajibi, wa anis siyamil mafruda, da azumi na wajibi, wa anil hajjil mafruda, da hajji ta wajibi, wa an wilayatina alal bait, da wilayan mu Ahlul Baiti. Fa in aqarra bi wilayatina thumma mata alaiha qubilat minhu salatuhu wa sawmuhu wa zakatuhu wa hajjuhu. Idan ya tabbatar da wilayan mu Ahlul Bait, Allah subhanahu wata'ala zai anshi sallar shi, sannan kuma zai anshi zakkai shi, zai anshi azumin shi da hajjin shi. Wa in lam yuqir bi wilayatina bayna yadayi Allah jalla jalaluhu, idan kuma ya kasa tabbatar da wilayan mu gaba ga Allah subhanahu wata'ala, lam yaqbalillahu minhu shay'an min a'malihi. Allah subhanahu wata'ala ba zai anshi komai daga cikin ayyukan shi ba, saboda ba shi da wannan wilaya din. Alal misali, a ce mutum ya yi shekara 1000 yana bauta Allah subhanahu wata'ala, sai ya kasance cewa a wannan shekara 1000 da yana ibada, yana bauta wa Allah, har ya kai ga ya mutu, kuma ba shi da wilaya ga Ahlul Bait alaihi salam. To wannan ayyukan da ya Allah subhanahu wata'ala ba zai anshe su ba sakamakon rashin wilaya da ba shi da ita. Insha Allah, duba da yanayin lokaci za mu takaita a nan, za mu ci gaba a zaman namu na gaba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum.